Masu kallon, barkamu dawo daga hutun rabin lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Da wanda suka tari shirin yanzu, muna tattauna da babban bakon mu Alhaji Ibrahim Dan Yaro daga tarayyar Najeriya. Alhaji, kamun je hutun rabin lokaci muna magana akan cewa ka ce mutum da yake so ya yi kasuwanci dole sai ya yi abubuwa guda uku. Za mu so mu ji waɗannan abubuwa guda uku.
To alhamdulillah, da farko shi ɗan kasuwa gaba ɗayansa yana gina kansa ne akan gaskiya da amana. Da gaskiya da amanan nan abu ɗaya ne, amma suna da reshe. So idan mutum Allah ya taimake shi yana da gaskiya, ya riƙe ta, ya riƙe amana, to sai lissafi. Lalle ɗan kasuwa, kamar yadda na faɗa yanzu nan, in ba lissafi to sai ka shiga rigima. Lissafin nan kuma shine in Allah ya taimake ka, ka kai ka samu ɗin, to sai ka lissafi kamar yadda na faɗa, aƙalla, aƙalla, aƙalla kar ka samu naira 100 ko 100,000 ka kashe 110,000. Duk wanda ya samu 100,000 ya kashe 110, to bai da lissafi.
La ilaha illallah.
Domin lissafi ya kwance masa. Don ba zai lissafa ya ga daidai ba. To amma wanda zai samu 100,000, aƙalla, aƙalla ya kashe 50,000, ya kashe 50,000.
Wannan ya ƙure kenan.
Yau ya ƙure kenan. Shine aƙalla a ƙarshen ƙurewa. Ɗan ƙaramin ɗan kasuwa shine wanda yake neman jari. Shine zai kashe kayansa uku, ya ci ɗaya ya aje uku, huɗu, ya ci ɗaya ya aje uku, wanda bai da matsala. Amma ka taso kana da iyali, kana da ba na babu, kana da masu nema ka taimake su. To duk inda za ku ƙare a rabi. Rabi Yawa, rabi kuma ta shiga cikin jari.
kuma a shiga ɗaya rabin.
Shine lissafi. Saboda wannan abubuwa guda uku shine ɗan kasuwa. Duk wanda ya rasa wa'annan abubuwa.
Na farko shine gaskiya da amana.
Gaskiya da amana, sai lissafi.
Na'am, na'am, na'am.
Domin da gaskiya ne komai ke ginuwa. Da aminci ne komai ke ginuwa. Da yawan mu yanzu mun yi hulɗoɗi da mutane da yawa ba su taɓa ganin mu ba.
Kuma an yi cikin aminci.
An yi cikin aminci. Mutum daga wata duniya zai ma waya kawai, ya ce yana da kaya iri kaza kaza, kawai ya turo maka. Kai kuma daga nan inda kake zaka tura wa wani, kai ma baka san shi ma, baka taɓa ganin sa ba. Amma amana da gaskiya take tafi da kowa, kuma za a warware ba matsala. Saboda duk wanda ya shekara 10 yana yin abu ɗaya, in dai kasuwanci ne, to ba zai zauna ba sai in yana da gaskiya.
La ilaha illallah.
Don in ba gaskiya za a rushe, ba za ta fi daidai. To ita kuma gaskiya da amana za ta riƙe mutane. Haka ɗan kasuwa yake.
Na'am, to Alhaji, matasa suna yawan tambaya cewa to gashi dai gashi na ƙila na gama karatu, ina zaune bana aikin komai. So kuma ina so, ina sha'awan yin kasuwanci, ƙila ba sha'awan aikin gwamnati yake ba, saboda ana ce misali ƙila kasuwanci ya fi. So shi da yake so ya fara, ba shi da jari, ba shi da komai, wani shawara za a ba su, Alhaji?
To wallahi babbar shawara shine, ka ga kamar yadda na faɗa ma. Yanzu ni mahaifina ba kasuwanci ɗora ni akan saiti. Kuma ban da kuɗi na shigo cikin jama'a. Amma ya ban jari kamar yadda na faɗa na shiga cikin jama'a.
Allahu Akbar. Na'am.
Duk wanda ya yi tunani a cikin ransa ya fara ƙudurewa cewar duk inda zan je ba zan cuci wani ba. Duk abin da zai faru ba za a haɗa kai da ni in cuci wani ba. Ita wannan shi ce babban jari tukun farko na gaskiya. To idan ka riƙe wannan, to daga nan kuma sai ka fara tunanin me za ka yi. Shi rayuwar nan gaba ɗayanta ba wanda zai zo ci kawai ya duro kawai da kuɗi ya duro ko da kasuwa ko da wasu, sai ka bi a hankali sannan ka iya. Wani sana'a zai fara yi ta koma kasuwa. Wani leburanci zai fara yi kamar yadda muka fara yanzu, ta zama kasuwa. Wani ba kasuwa kawai zai shigo da kuɗi ba. Wani kuma ƙila uwarsa ta ce ga jarin naira 100,000 je ka. Shi ma in ya fara da wannan kaɗan kaɗan ɗin kuma sai ya girma. So ba wanda zai fito ya je ya duro kawai ce ga kuɗi suna jiransa. Sai an bi a hankali, an bi matakai na yadda ya kamata a yi. Wannan shine babban layin da ya kamata a samari matasa su ɗauka. Kuma yanzu alhamdulillah, duk da abubuwa da yawa suna faruwa, amma za ka ga cewa yaro ya gama karatu, ya yi mai je zo gurin ka ya ce, "Alhaji, so nake ka bani dako."
Allah sarki.
In yi. Saboda yanayin yadda ake ciki. Kuma in ka bashi zai yi.
Subhanallah.
To a haka in ya shigo cikin al'umma kuma, to a haka kuma sai ya zama abin da muke ta gaya kowaye ma muke gama in ya so cikin al'amura. In ka san wane, ka san Dr. Habibu, ka san waye, ka san wane a rayuwarka, shi ma jari ne. Domin zuwa ka san wane, ka san wane, ka san wane, kana nan yana kallon ka kana abubuwa, sai ka ga ya ce, "To wannan abokin arziki ne, zo mu yi harkar arziki."
Subhanallah.
To in dai aka bi da a hankali, aka bi rayuwar yadda ya kamata, to To insha Allah za a ci nasara.
To Alhaji, kira ga matasa, shin mutum zai yi abin da yake burge shi, yake ba shi sha'awa ne, ko kuma a'a abin da ya samu a gaban shi kawai, abin ya ga ana kasuwan kaza kawai shiga, ko da abin baya burge shi, ko da baya sha'awar shi?
Eh to ai yanzu misali, ni auna kaina ne na gani kawai a cikin masu sayar da taba sigari, haka ne har na girma, har na kai duk inda na kai. Ina tsammanin har a wani allon Geneva wani bature ya zo ya gaya min ya ga sunana a can. So duk inda ka taba mun aka yi a lokacin nan aka ce harkar taba sigari kusan ba inda ni dai sunana na san bai kai ba. Kuma ba a lokacin ba garin da zan je in ce ba ni da wani abu ko wani wanda na sani na wannan. To kaga zuwa ya same ni, ba zuwa na ce bari in kaza har sana'a kaza ba. Kawai abin ne ya same na shigo ciki. Ban kai inda na ji abin ba sai daga baya cikin rayuwa ta yi nisa, sannan Allah Ubangiji ya sa ma na gano kuma na so in canja wani yanayi.
Na'am. To Alhaji, wannan gaban mun ɗauke shi a matsayin jan hankali ga matasa, tunda mun ce shirin yana jan hankali ne ga matasa da kuma ba su shawarwari ganin yadda kuka yi su ma su yi irin koyi da wannan abin. So Alhaji, bayan wannan, daga wannan gaban kuma ya aka yi ka faɗaɗa sana'an, ko ganin cewa misali wannan sana'a ce, ko kuma a'a kana so ka canja, ko kuma a'a so kana ka faɗaɗa daga wannan a haɗa da wannan a haɗa da wannan. Da wani lokaci daga cikin hawaye matasa abin da muke shi akwai shi da zuci. Na ga wani ya fara yin wannan yana ya yi nasara a ciki, ni gashi ina wannan, sai in ce a'a zan haɗa da wannan da wannan, sai ga cewa an kasa samun natsuwa a waje ɗaya ana ta yawo.
To babban abu dai shine gaskiya, kafin kai komai ka tsaya ka nutsu.
Na'am.
Kamar yadda ka faɗa, daga baya sai na ga sana'ar da nake yi bata dace da ni ba.
Na'am.
Abubuwa suka ta zuwa min na wa'azantarwa.
Masha Allah.
Duk da ban san komai a lokacin ba sai haka. Kuma ita ce ne ƙarfi ne duk wanda a cikin ta ya sani, wanda zai mun hulɗa kamar yadda kama daga ko ina a duniya da shi zai sani.
Kowa da ya san ka da shi
To amma daga baya sai na fahimci sana'ar ba ta dace da ni ba.
Na'am.
Na ta kyamata, ina ta faɗa da mutane, ina ta yi, ina ta yi. Su ma na mun wa'azi ina ji.
Allahu
In an yi karatu aka yi maganar taba sigari zan ji kamar da ni ake a lokacin nan.
Na'am.
Da duka malaman da suke wa'azin nan tare nake da su.
Na'am.
To gaskiya sai na fara tunanin in bar ta. A lokacin na je hajji sai in ga kafin bakin ƙofar harami an dunkule zuciya an nannaɗe ta da karan sigari, sai in ji
Kamar saƙon kai ake tura.
kamar saƙo ake turo.
La hawla wala quwwata.
Saboda haka sai na ga na yanke shawara cewa ya kamata in bari. Sai na ɗauki kuma matakai a hankali, gaskiya ban fata lokaci ɗaya ba.
Na'am.
Na ɗauki kusan shekara guda
A tafi a hankali hankali.
ina bi da in katse wannan ya fita, in katse wannan ya fita, in katse, ina da kuɗaɗe wuri kaza da nake ganin haɗari ne in dawo da su guri na.
Kulle wannan. Allahu Akbar.
Haka na yi plan muka da shirya shekara guda. Na shiga wajen shekara yanzu kusan 7 kenan na fita gaba ɗaya.
Allahu Akbar. Na'am.
To daga ƙarshe akwai wanda wasu mutane da nake hulɗa da su ta amana daga waje.
Eh.
Na gaya musu zan bari sai suka yi dariya, wai aka yi mai faru? Na ce kawai zan bari ba na so.
La ilaha
To sai sun yi mamaki ba su taɓa Eh, ba zai yiwu.
Sakan cewa ƙila ba zai yiwu ba. Eh.
To amma dai hakan aka yi cikin hukuncin Allah, Allah ya kawo kuma na shigo harkokin provisions, na shigo harkokin commodities duka, kuma sai na ga inda na shigo ɗin kamar yadda ake faɗa cewa ita haram ƙuntatacciya ce.
La ilaha illallah.
Sannan kuma ita halal tana da faɗi.
Wancan komai yawan shi amma ba a jin daɗin shi.
Eh, kuma bai da yawan ma, domin in ka ɗauki harka ce guda ɗaya. Nan kuma da na shigo yanzu kila na sai da shinkafa, na sai da sukari, na sai da omo, na sai da so abubuwa da yawa.
Kaza ga kaza. Na'am.
Sai ma har abin ka baka ji ma kamar ya fi ƙarfin ka.
Allahu akbar.
So sai na ga ashe halal ɗin ce ta fi faɗi kamar yadda malamai suke faɗa.
Na'am. To Alhaji, a wannan gaban, ƙila kamar yadda ka ce wasu wa'azozzi ka ji misali, wasu karatuttuka, waɗansu abubuwa da ka gani. Cikin misali mu ɗauki kamar malamai a Najeriya, akwai wasu malamai da suka maka tasiri wajen kama wannan hanya na canja sana'a, ko kuma baka shawarwari, ko kuma musu tambayoyi da sauransu?
Gaskiya akwai da yawa.
Na'am.
Babban malamin da na tasirantu da shi a rayuwata shine Malam Jafar Mahmud Adam.
Allah ya gafarta mishi.
Ɗalibinsa ne ni, kuma kamar abokai ne ma mu. Dan duk wasu abubuwan da wani lokacin ina so ya hulɗa ma da mu yake so ya hulɗa in ta shafi rayuwarsa. Wataƙila sai ya ga mu yake jawo a jiki ma da akwai set ɗinmu na mutanensa.
Na'am.
To wannan gaskiya ba mu zo gaba da gaba da shi ya gaya mun haka ba, amma tun yana wa'azi ya nuna taba wiwi wadda bana cikinta, ya nuna ɓatanta da abin ɗinta har ya kawo Ka fara magana taba sigari, ga yadda take, ga abubuwan. Sai na ji ka lokacin in ana sai ji kamar ni kaɗai ne ma aka ware ke wa'azi.
La ilaha illallah.
To wannan ya min tasiri sosai a cikin rayuwata.
Na'am.
Da Sani ina cikin wannan na gama kyamata so gaskiya shi ma ya taimaka wajen wa'azuzzukansa.
Na'am.
Wata ran ina jin a rediyo Rahama na an tambaye shi ba daɗewa ba ko wata rediyo da haka. Cewa mutum ya ba da haya kawai aka sayar taba sigari, ya faɗi maganganun da suka sake shiga mu rai sosai.
Eh. Eh.
To duka malamai wanda suke Sanata Mansur sun yi abubuwa da yawa akan wanda kuma na gamsu, sannan da wancan abubuwan da nake zuwa an gani ga maka dai ba a ce an daina, za ka je kanti a ƙarshe ma sai ga wajen haramin Madina da Maka ma babu inda za ka samu kantin za ka sai taba sigari, sai dai ka fita can waje.
Na'am. Gaskiya ne.
So alƙalla dai ana nuna akwai ƙyama wanda mutum da yake da yana so ya abin ɗinsa, sai ka ji, sai na ji kawai abin da ya yi min tasiri sosai.
Waje. Kyama. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Kuma Allah ya taimake ni, ina tare da malam da shi kuma kamar shi ke taimako na wajen tarbiyya, Dr.
Mm.
Abdullahi Pakistan.
Na'am. Masha Allah.
Ya taimake ni sosai kuma na bi abubuwan cikin yadda ban zama matsala ba na abubuwa.
Na'am. Na'am.
Malam Abdulrahman da yawa ya taimaka min sosai akan wannan.
Na'am. To Alhaji, subhanallah, daga cikin
Za mu je mu zauna a yi ta magana.
abubuwan da zai ba mutum mamaki shine yadda kake da alaƙa da yawancin manya-manyan malaman Najeriya. Alhaji, me sirrin wannan alaƙa?
To wallahi soyayya ce da kuma aƙida ta zama ɗaya.
Na'am.
Su kuma alhamdulillah malaman sunna malamai ne da ba sa zuwa ka gansu wani gingirin kamar wasu mala'iku.
Na'am.
Duk inda ka zo za a yi zo a zauna da kai ne, a hulɗa da kai a matsayinka na ɗan adam.
Mu'amala. Na'am. Na'am. Na'am.
A zauna a yi shawara. Da yawa daga cikin malaman da na gaya mana alaƙa da su, ina alaƙa har da iyalansu.
Mm. Na'am.
Kuma suna alaƙa da iyalaina.
Na'am.
Muna alaƙa mai kyau kuma ta fahimta.
Na'am. Allahu akbar.
Kuma ta da'awa ɗin. Saboda an tafi za a je a yi mu Allah ya sa kamar muka da magani a gaba ta lokacin da muka taso muna cikin wannan duk wani abu da ya shafi aikin sunna da karantarwa da wa'azi, to mun sha mu tafi tare a je a yi wasu abubuwan da yawa.
Masha Allah. Mm. Sarki. Masha Allah.
Saboda haka mun zama alaƙar ta yi ƙarfi saboda aƙida ta zama ɗaya.
Na'am.
Kuma karantarwa da ake yi ya taimaka mana wajen yadda muka tafi da iyayenmu ma.
Na'am.
Domin alhamdulillah lokacin da na zama sunna mahaifina ya ji daɗin rayuwata domin kullum zan zo da abu ya ga mai kyau ne.
Allahu akbar. Na'am. Masha Allah. Masha Allah.
Wato kullum za a nuna ma yadda za ka kamata ka yi da iyayenka, yadda ya kamata ka mu'amalance su.
Mm. Eh.
Sai zama akwai mu'amala mai kyau.
Allahu akbar. Allahu Na'am.
To wannan ya taimaka wajen rayuwata gaskiya. Shi yasa da yawa sai ga cewar malamai na ne kuma lokacin za a zauna a yi hulɗa wanda ta shafi rayuwa.
Allahu akbar. Na'am. Na'am, to Alhaji, wani kira zaka ma 'yan uwanka masu sana'o'i haka, masu harkoki na business, musamman attajirai, zuwa raɓan malamai ko kuma kasancewa zamanto akwai malamai da suke kusa da su, a ganin irin tasirin kai da wannan hakan ya maka a rayuwa, wani kira zaka musu?
To kira shi ne ai shi aikin addini aiki ne na wato al'umma.
Na'am.
Malami zai faɗakar ya wa'azi.
Na'am.
Wataƙila abin da ya kamata ya iya yi kenan.
Oh.
To amma shi wanda yake da wani abu ko na ƙarfi ko na basira ko na arziki, shi kuma zai zo ne a gini da shi.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Wannan ai gaba ɗaya da malaman da attajirai da sarakuna da masu ɗaura belt, ai kowa aikin da ya kamata ya kawo addini kenan.
Gaskiya.
Saboda kowa ya kamata ya dinga jin da shi ma aikinsa ne.
Na'am.
Tunda abin da muka gani kenan, malamai sun nunar cewar Alƙur'ani ma ya nuna ko jahidu bi amwalikum wa anfusikum.
Na'am. Na'am. Bi amwalikum wa anfusikum. Na'am.
Saboda haka tunda akwai a cikin aikin addini lallai sai dukiya ta shigo.
Na'am.
Lallai sai kai ya zo.
Na'am.
To duka abubuwa ne wanda suke haɗe da juna wanda ya kamata kowa ya kawo gudunmuwarsa yadda ya kamata addini ya ci gaba.
Na'am. Na'am.
Wannan shine babban kuma duk wanda yake jin yana da imani kuma Allah ya hore masa dukiya, to wa'annan malaman musamman malaman sunna musamman a wannan lokaci, to ya zama tare da su domin ya gina lahirarsa.
Mm. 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 Na'am. Na'am. To Allah saka alkhairi Alhaji, kafin mu je gaba na gaba ana neman nawan cewa lokacin shirin ya zo ƙarshe, za mu bari sai a majalisi na gaba za mu ɗaura insha Allah.
Amin. Insha Allah.
Masu kallon mu, laifin daɗi ƙarewa, duka duka na lokaci mana halinsa, sai da Allah ya sake tara mu a majalisi na gaba za mu ci gaba da tattauna da Alhaji Ibrahim Ɗan Yaro daga tarayyar Najeriya. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi.